Jigon jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Zamfara, Alhaji Abu Nakwada, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamna a shekarar 2023. Hukumar jirgin ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. A labarun kasuwanci da masana'antu, gwamnatin tarayya ta kafa cibiyoyin ƙere-ƙere guda shida na muradun ci gaba a wasu yankunan ƙasar nan. A labarun ƙasashen ƙetare, jam'iyyar adawa ta ƙasar Zimbabwe ta lashe rinjaye a zaɓukan da suka gabata. A labarun wasanni kuwa, wani ɓangare na masoya a Abuja sun yi kira da Victor Osimhen da Odion Ighalo da su farwa Ghana a wasa na biyu a gasar cin kofin duniya ta Qatar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV Television, wanda ni Nazifi Abubakar Zaki zan karanto maku. Yanzu kuma ga cikakkun labarun da ma wasunsu. Jigon jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Zamfara, Alhaji Abu Nakwada, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamna a jihar Zamfara a shekarar 2023. Alhaji Nakwada, wanda ya bayyana cewa jam'iyyar ta sai masa fam domin tsayawa takara ne tare da miƙa masa shi a Abuja, wanda kuma ya nuna amincewar shi daga ƙarshe zai tsaya takarar muƙamin da aka ɗora masa. Bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, ya kuma yanke shawarar cewa zai amsa kiran da aka yi mashi na tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara, inda ya bayyana samun nasara a jam'iyyar ta PDP. Ɗan takarar ya amince da ƙalubalen duk da irin rikicin da ake fama da shi a cikin hukumar da kuma zargin rashin mayar da hankali ga samar da ci gaba mai ɗorewa, wanda ya kawo cikas a ci gaba na gaskiya a jihar, tare da rashin sadaukar da kai wajen magance matsalolin zamantakewa da suka addabi al'umma da kuma rashin tsaro da kuma rashin tsara manufofi ta gaskiya don kawo sauyi a jihar. Alhaji Nakwada, wanda ya koka da cewa rashin tsaro ya shafi kusan sauran sassan jihar, don haka abubuwan da suka sa a gabansu shine magance abubuwan da ake fama da su a ƙasa, inda ya ce zai fi mayar da hankali wajen magance ƙalubalen tsaro kafin wani aiki. Kwalejin Ilimi ta Tarayya a Zaria ta ɓullo da shirye-shiryen digiri ta hanyar haɗin gwiwa da Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Dr. Suleiman Balarabe ne ya bayyana haka a lokacin gudanar da bikin yaye wasu ɗalibai da suka kai kimanin mutum 200 a kwalejin da suka kammala karatunsu na makarantar, wanda ya bayyana cewa ɗaliban da suka yi rijista a kwalejin za su karanci kwasa-kwasan ilimi daban-daban da sauran muhimman darussa a kwalejin. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim na ɗauke da cikon rahoton.
Dr. Balarabe ya buƙaci ɗaliban da suka kammala karatunsu da su ƙara himma ga karatu sosai. A cikin saƙon da mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wanda Farfesa Abdullahi Tukur ya wakilta, ya jaddada buƙatar ɗaliban da suka haɗa karatunsu da su daina wasa a lokacin karatu domin samun nasara a jarabawa da kuma nuna bambanci ga abin da ya shafi zamantakewa. A nasa jawabin, rajistaran kwalejin da ke Zaria, Dr. Jibril Lawal, ya yi kira ga mahukunta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da su kawo musu ɗauki ta hanyar ɓullo da wasu sabbin kwasa-kwasai na farko a kwalejin. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
Rikici ya dabaibaye jam'iyyar APC aƙalla jihohi 12 bai gushe ba duk da kammala babban taron jam'iyyar na ƙasa da kuma zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kwamitin sulhu a ƙarƙashin Sanata Abdullahi Adamu, wanda yanzu shine shugaban jam'iyyar, har yanzu bai gabatar da cikakken rahotonsa ba.
Kasancewar rahoton wucin gadi ne kawai aka miƙa wa jam'iyyar ta APC. Manema labarai sun ruwaito cewa akwai shari'o'i 208 da ake ci gaba da gabatarwa a kotuna na sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda 'ya'yan jam'iyyar ta APC suka shigar ganin rashin adalcin da aka yi masu. Sai dai kuma da yawa daga cikin shari'o'in da aka kammala, wasu waɗanda suka yi rashin samun nasara sun fara ficewa daga jam'iyyar, yayin da wasu kuma suka shiga tattaunawa da jam'iyyar PDP. Ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Omoju Balogun ta ƙaramar hukumar Offa, Shahid Popoola, wanda jigo ne a ɓangaren ministan yaɗa labarai Lai Mohammed, ne ya sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar SDP a makon da ya gabata. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC da aka zaɓa a taron Freeland Congress da ƙungiyar ta shirya, Ibrahim Sharafaddin, ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai ta wayar tarho. Hukumar jirgin ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna na wani ɗan lokaci. Manema labarai sun bayyana cewa yammacin ranar Litinin ne wasu 'yan bindiga suka tayar da bama-bamai a kan hanyar dogo na Abuja zuwa Kaduna, tare da buɗe wuta kan jirgin da ke ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji. Wasu fasinjoji da ke cikin jirgin ne suka bayyana haka a wata majiya mai ƙarfi a tashar jirgin ƙasa ta Idu da ke Abuja. Sun bayyana cewa an kai harin ne a tsakanin Katari da Rijana a jihar Kaduna. Sai dai an samu labarin cewa wasu sojojin Najeriya ne suka shiga tsakani tare da hana maharan ɗaukar kaya, duk da cewa an zayyana bayanai game da lamarin a yammacin ranar Litinin. Kwamishinan tsaro na harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce sojojin sun samu nasarar cafke jirgin da 'yan baradan suka makale. Ya kuma ƙara da cewa harin ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan ta'adda suka kai hari a filin jirgin sama na Kaduna, inda suka hana jirgin sama tashi. An fara rijistar UTME na shekarar 2022 ne a ranar 19 ga watan Fabrairu kuma aka ƙare a ranar 26 ga watan Maris. An shirya gudanar da jarabawar ne daga ranar 6 ga watan Mayu zuwa 16 ga watan Mayu. Hukumar, wadda ta bayyana hakan a cikin sanarwarta na mako-mako a ranar Litinin ɗin da ta gabata, ta ce adadin ya haɗa da masu neman shiga kai tsaye. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a ta bayyana cewa an samu kimanin naira biliyan 238 da miliyan 105 da 700 daga hukumar da kuma naira 700 da aka ƙayyade. An kuma mayar da cajin kuɗin daga sati na biyar na rijistar zuwa cibiyoyin gwajin na'urar kwamfuta da aka amince da su. A baya dai hukumar ta haramta amfani da tsabar kuɗi a duk cibiyoyinta na CBT a lokacin aikin. Ta kuma umarci duk wanda ya zaɓi biyan sabis ɗin ga masu sayar da fin tare da kuɗin aikace-aikace na naira 3,500 wanda suke aika wa cibiyoyin a kowane mako, daidai da adadin waɗanda suka yi rijistar. Hukumar ta ce biyan kuɗaɗen da aka tara ga dukkan cibiyoyin an cire musu mallakar JAMB ga cibiyoyin na CBT. A halin da ake ciki, hukumar ta yi kira ga masu gudanar da gwajin na CBT kan ƙarin farashin man diesel. Magatakardar JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bayyana cewa hukumar ta tsunduma cikin tuntuɓar hukumomin da abin ya shafa kan taimakon da ya kamata a baiwa masu cibiyoyin na CBT. Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Kwamitin Jakadancin Amurka a Legas ya ce zai baiwa mata ƙwarin gwiwar samar da sana'o'in dogaro da kai ta hanyar shirin Academy for Women Entrepreneurs Program. Mataimakiyar jami'in hulɗa da jama'a a ofishin jakadancin Amurka a Legas, Jennifer Foltz, ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa a ranar Litinin.
Mrs. Falls ta bayyana haka ne a yayin wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka yi niyyar ƙullawa a Legas tare da shugaban rukunin ƙungiyar Ventures Garden Foundation, Taslim Yusuf, da shugaban gidauniyar Second Studios, Inya Lawal, domin tallafawa mata 250 'yan Najeriya sana'o'in hannu. Ta ƙara da cewa gwamnatin Amurka ta himmatu wajen tallafawa mata da walwala a cikin tattalin arzikin Najeriya yayin da suke neman bunƙasa ma'aikata domin samun nasara a matsayinsu na 'yan kasuwa da samar da kwanciyar hankali da wadata a cikin al'umma. Haɗin gwiwa tsakanin Amurka Consulate General Lagos da Ventures Garden Foundation da Second Studios Foundation za su tallafa wajen aiwatar da cibiyar nazarin mata 'yan kasuwa ta shekarar 2022 da shirin gwamnatin Amurka da ke bunƙasa tattalin arzikin mata da kasuwanci a Najeriya. Yusuf ya bayyana muhimmancin taimakawa mata su shiga cikin tallafin gaba ɗaya domin kuma bayar da gudunmawa ga tattalin arzikin cikin gida na duniya. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a ranar Litinin ya sanar da kafa cibiyoyin ƙere-ƙere na muradin ci gaba guda shida da gwamnatin tarayya za ta yi a kowane yanki na ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasar ya sanar da haka ne wajen taron bita na ƙungiyar haɗin gwiwa kan Afirka kan ra'ayoyinsa na ƙasa da ƙasa a matakin siyasa na shekarar 2022, wanda ofishin babban mataimaki na musamman na shiyya a Abuja zuwa ga shugaban ƙasa kan muradin ci gaba mai ɗorewa. A nasa jawabi, Farfesa Osinbajo ya shaidawa mahalarta taron na duniya cewa dabarun haɗin gwiwa da aka ɓullo da su a cikin SDGs ya baiwa Najeriya gagarumin tsarin aiwatarwa saboda yawan al'ummar ƙasa da kuma bambancin ƙabilanci. Ya bayyana cewa SDGs sun kasance a matsayin sahun gaba wajen samun ingantacciyar haɗin gwiwa ta fuskar tattalin arziki tsakanin gwamnatocin duniya, musamman wajen ganin an aiwatar da ayyukan SDGs na shekaru 10 kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, bayan lashe kashi 2 bisa uku na kujerun 'yan takara da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata, madugun 'yan adawar Zimbabwe Nelson Chamisa na mafarkin samun nasara. Jam'iyyarsa ta samu kujeru 19 daga cikin 28 da aka fafata a majalisar dokoki da kujeru 75 a ƙananan hukumomi 122, nasarar dai da ba zato ba tsammani da ta sa shi fatan samun nasara cikin gaggawa a babban zaɓen ƙasar na baɗi. Nelson Chamisa, shugaban jam'iyyar adawa ta Zimbabwe Citizens Coalition for Change, a wani taron manema labarai a ranar Litinin 28 ga watan Maris, sun ce sun samu gagarumin rinjaye wanda hakan ba zai kawar da kai daga yadda zaɓukan ƙasar nan ke buƙatar gyare-gyare na asali ba. A kusa da jerin sunayen masu kaɗa ƙuri'a da sahihancin jadawalin masu kaɗa ƙuri'a da batun gabatar da cewa an gudanar da zaɓen ta hanya mai kyau ba tare da tashin hankali ko tsoratarwa da muke gani ba.
Ya ƙara da cewa tun da aka kafa ƙasa da watanni 3 da suka gabata, jam'iyyar Chamisa ta Citizen Coalition for Change ta yi alawadai da zaluncin da hukumomi ke yi a wajen gangamin yaƙin neman zaɓe da ya samu halartar ɗimbin magoya bayansa. A labarun wasanni kuwa,
Audio Jungle.
Wani ɓangare na masoya a Abuja sun yi kira da Victor Osimhen da Odion Ighalo da su farwa Ghana a wasa na biyu na gasar cin kofin duniya na Qatar 2022 a filin wasa na Moshood Abiola na ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. Magoya bayan ƙungiyar suna kyautata zaton 'yan wasan biyu suna kan gaba kuma za su iya kawo cikas ga tsaron ƙasar Ghana. Wani matashin ƙungiyar, Louis Okomolafe, ya ce yana ganin idan kocin ya yanke shawarar ajiye Kelechi Iheanacho, to sai ya buge Ighalo tare da Osimhen, hakan zai sa tamkar barazana a wasa na biyu. Faruk Abdulrahman ya ƙara da cewa yadda aka yi wa Osimhen alama ce a wasan farko, zai iya yiwuwa 'yan wasa bayan Ghana su riƙe 'yan wasan biyu. Ya ce yana ganin idan suka fi mayar da hankali ga Osimhen da Ighalo zai haska, kuma idan suka riƙe duka biyun to fika-fikan za su fi haskawa, don haka yana ganin nasara ce tare da haɗin gwiwar Osimhen da Ighalo. Duka-duka ƙarshen labarun duniyar kenan, sai dai kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Jigon jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Zamfara, Alhaji Abu Nakwada, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamna a shekarar 2023. Hukumar jirgin ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. A labarun kasuwanci da masana'antu, gwamnatin tarayya ta kafa cibiyoyin ƙere-ƙere guda shida na muradun ci gaba a wasu yankunan ƙasar nan. A labarun ƙasashen ƙetare, jam'iyyar adawa ta ƙasar Zimbabwe ta lashe rinjaye a zaɓukan da suka gabata. A labarun wasanni kuwa, wani ɓangare na masoya a Abuja sun yi kira da Victor Osimhen da Odion Ighalo da su farwa Ghana a wasa na biyu a gasar cin kofin duniya ta Qatar. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabishin, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, mu haɗu a wani lokacin na gaba.